Sitim a dole in yi da gaske, yadda kowa ciki ɗin garan shi zai mace haske.
Shugaban masu rinjaye, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri namu. Barka.
Barkanmu.
To, yau an yi zaman majalisa, tattauna a zaman majalisar da ya wakana a yau ƙarƙashin jagorancin Honorable Speaker Bilyaminu Ismail Moriki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bello Muhammad a Mazawaje Tsafe, dan majalisa mai wakiltar a Tsafe ta Gabas, sannan kuma majority leader na wannan gida mai albarka. Abinda aka tattauna a yau, mun yi items biyu. Na farko, akwai ɗan uwanmu Honorable Rilwanu Marafa wanda ya yi motion akan ɗaya daga cikin mazaɓun shi na Anka ya samu zaizayar ƙasa. To shine ya yi motion akai, yana son a gaggauta ɗaukan mataki a kai domin a ganin cewa an magance wannan zaizayar ƙasa yake, saboda kada mutane su shiga cikin wani hali. Kowa ya san yadda harkan zaizayar ƙasa yake, yana cin ƙasa ne, yana yin zurfi, sannan kuma gidaje suna yawan faɗuwa da sauransu da makamancin wannan. To abin da ya yi motion kenan, items na farko kenan. Sannan items na biyu kuma, an yi magana mai daraja gwamna, a kasancewa shi yana da tausayin al'umma, kuma ɗaya daga cikin alƙawallan da ya yi na ganin cewa ya ɗauki mataki sosai ga harkan tsaro ɗin nan. To ya kawo mana bill na mu duba shi mu ga yiwuwar shigar da shi a cikin tsare-tsaren da ya kamata a yi. Shi wannan bill ɗin ya ƙunshi asusu ne na musamman, wato Zamfara State Security Trust Fund. Asusu ne na musamman wanda za a riƙa saka kuɗi a cikin shi. Waɗanda za su saka kuɗi a cikin shi ɗin ya ƙunshi kamar individual, sannan koko za a iya samun taimako daga ƙasashen waje, sannan kuma ko 'yan kasuwanni haka da sauransu da makamancin wannan. To duk abin da aka samu za a shigar da shi cikin wannan asusun, sannan kuma za a yi amfani da shi domin ɗaukan mataki game da wannan harkar rashin tsaro ɗin da take damun mutanen Zamfara. To ɗaya daga cikin abubuwan da muka tattauna kenan. Sannan shi mai daraja gwamna, dalilin da ya ƙirƙiro da wannan shi a yin asusun, saboda alkawalin da ya ɗauka na ganin cewa ya kai ƙarshen wannan matsalar tsaro ɗin, baya so ya kasance a zo a yi ta neman ta yaya za a samu kuɗi da sauransu da makamancin wannan domin ganin an kai ƙarshen wannan matsalar. Yawanci ɗaya daga cikin abubuwan da muka tattauna kenan.
To masu kallo da saurare za su so su san maganar da shi Honorable Rilwanu na Gambo ya yi, ɗan majalisa mai wakilta Anka, na cewa an naɗa kwamiti wanda za su jagoranci zuwa su gani da ido da kuma ɗaukar mataki da agaji na mutanen yankin Anka. To masu saurare suna son su ji shin wa'anne mutane ne aka naɗa wa'anda ya kamata su shugabanci wannan ibtila'i da ya samu al'umma Anka.
Eh, bancin mun fito ana kan maganar tattaunawa ɗin ne na waɗanda za su jagoranci wannan kwamiti ɗin su je su duba su ga abin da yake faruwa ga shi mutanen wannan yankin na garin shi a Honorable Rilwanu a Marafa. To muna kan tattaunawa ɗin domin tura mutane da gaugawa a ga an kai ƙarshen koko an kai musu ɗauki ga cikin halin da suke ciki.
To masu kallon mu za su so su san cewa shi wannan bill ɗin na tattara kuɗaɗe na ƙungiyoyi da kuma masu hali da shuni wanda za su taimaka ma ɓangaren tsaro. Bill ɗin yanzu yaya yake ciki? Yana karatu na farko ne ko an riga an yi passing ɗin shi ya zama doka?
A'a, yana karatu na farko yanzu, sannan za a je karatu na biyu, sannan kuma za a je karatu na uku. Shikenan sai a ci gaba da aiwatar da duk abin da ya kamata a yi ga al'umman mutanen Zamfara ga irin wannan rashin tsaro da yake damunsu.
To.
Honorable, da ƙarshe, kamar yadda ka saba yi kowane lokaci, wane tabbaci ne za a ƙara ba al'umma na ganin cewa majalisa ba ta zama 'yar anshin shata ba?
A tabbas lalle ai wannan shi ya nuna cewa majalisa ita bata zama yan anshin sata ba, kasancewar gashi yanzu wannan bil ɗin da aka kawo mun duba, mun gani, kuma muka ce za mu yi aiki yadda ya kamata a yi domin mu ga abin da ya dace da ba abin da bai dace ba a cikin wannan bil ɗin. Shi ya sa muka ce za a ba mu kamar sati 2 haka domin mu tattauna mu ga abin da ya dace, ko kuma ga in akwai kurakurai, ko in akwai ƙarin da ya kamata mu yi a cikin wannan bil ɗin mu yi, domin ganin al'ummar jihar Zamfara sun sa fita cikin wannan hali da suke ciki na rashin tsaron nan. Wannan ɗaya daga cikin gaskiya abubuwan da shi mai daraja gwamna yake ƙoƙarin yi kenan domin ya ga an samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
Muna godiya, Honorable. A madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo maku, Zayyano Jarumi, sai kuma ni Bello Sani nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam.